Idan ka je Sudan, duk inda ka ga mai bara, yi mai Hausa. Ko da wani yare yake bara, wallahi mai Hausa, Bahaushe ne. In ka je Kamaru ka ga mai bara, yi mai Hausa. In ka je Uganda ka ga mai bara, yi mai Hausa. Ko da wani yare yake bara, Bahaushe ne. Allah nake ga maka. In ka je Saudi Arabia ka ga mai bara, yi mai Hausa. In ka je Lagos ko Enugu ko Port Harcourt ka ga mabaraci, yi mai Hausa. Su ne makafi, su ne marayu, su ne gajiyayyu wanda ba su iya nema, su ne tsaffi, su ne marasa lafiya. Ina marasa lafiyan Inyamurai? Ina makafinsu? Ina marasa lafiyan Yarbawa? Ina makafinsu? Ina sauran ƙabilu? Ko Kanuri nan da muke tarayya da su a cikin arewaci, ba ka taɓa ganin Kanuri na bara. Ka gwada man Kanuri ɗaya, namiji ko mace, mai bara, ba su yi. An gwada masu izza da kwarjini, kuma akwai taimako cikinsu, don haka ba su bara. To kaskancin ya haye mana ne saboda rashin taimako cikin al'ummarmu. Wallahi inda ana taimako, malamanmu masu karantar da ɗaliban Alkur'ani da ɗaliban Alkur'ani, wallahi sai sun rasa yadda za su yi da abinci, ba ta kansu ta bara ba. Da za a ce muna da billionaires guda 50 a jihar Katsina, su yi abin da ya kamata su yi da fitar da zakka, a zo ai abin da ya kamata a yi adalci, wallahi wankan shekara ɗaya, biyu, uku za ka ji shiru. In ma ka ce wani hito ya bara, wallahi zai ce ni ne kasantacce ne, me amfanin bara, ni wulakantacce ne, ba zai ba. Don haka irin wannan halayya dole ne jama'a mu dawo kanta. Wata shekara, ina jin 2004, mun tashi daga nan mun tafi Nsukka, ƙasar Enugu, wajen wani activity kan wani mutum da ya musulunta a nan Safana. Mahaifansa suka ce ba ruwansu da shi. Muka tashi daga nan da shugaban abin limaman Inyamurai na Jos, da shugaban Ibo Muslim na nan Suleiman Okorocha, da shugaban Ibo Muslim na Kano. Muka shirya, muka yi forum, muka je Nsukka, muka zauna kamar haka ana jira, amma babban limamin Nsukka bai zo ba, mahaifin yaron bai zo ba, ana son su zo mai magana. Sai shugaban leader na metropolis na abin wato cikin gari na Nsukka ya tun da duk ga manya sun taru, bari mu yi amfani da wannan dama mu dan tattauna yan matsaloli wanda muke so abin nan. Gidajenmu da muke da su guda 16 a cikin Nsukka na marayu, wanda aka gina su saboda taimakon marayu wanda iyayen su mutu ba su da makoma, muna da gida 16. Akwai matsaloli, wasu gidajen na ruwa, wasu na kaza, wasu na. Aka tattauna malam, suka dawo suka ce ɗaliban mu 'yan jami'a wanda muke ɗaukar nauyinsu, wanda su ma marayu ne, ba su da dama, community ke ɗaukar nauyi. Muna da ɗalibi kimanin 40 da kaza a university level. Ɗaliban mu 'yan sakandare muna da wajen ɗalibi 400 da wani abu. Ɗaliban mu 'yan firamare ɗalibi wajen 600 da wani abu marayu. A ƙasashen da ba na musulmi ba akwai irin wannan tanaji, ana kula da su. Na yi tunani, na yi tunani, inda na sani arewa, Katsina ce, Zamfara ce, Sokoto ce, wai akwai irin wannan provision, community ya zauna yana tunani kan wani wanda uban shi ya mutu ya yi karatu equally da wanda uban shi na raye, uban shi ya mutu ya samu wurin zama equally da wanda uban shi ke raye. Wannan tunani sai na kalli arewa babu shi. Mu ne kuma Allah ya ce mana, wato ya jinjina mana a nagarta, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nudaimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran, wa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa sururan wa jazahum bima sabaru, ay bima sabaru fi ida'i amwalihim jannatan wa hariran. Allah ya ba su sakamako da haƙurin da suka yi cikin kwantar da dukiyar su bayar, ya ba su aljanna, ya ba su sutura ta alharir su sa, wanda a nan duniya ma haramun ne sata. Cikin aljanna shine abin adon su, saboda sun daure sun getta al'umma, sun taimake ta. Taimako ya karanci cikin mu. In aka ci gaba da wannan, yan jarida ku taimaka, maganganun su zagaya, mu dawo da taimako, mu dawo da taimako a cikin al'ummar mu, wallahi za mu zama masu daraja, za mu zama masu kima. Ina ƙara maimaita mana, akwai malamin mu da ya ba mu labarin nan, ina zaune ya faɗa cewa ya tafi Osun State, yana da aboki a can. Da ya je headquarter ya gama abin da yake, akwai abokinsa DPO ne a wata local government, sai ya tafi ziyarar abokin. Yana zaune sai wani mutum mai shela, an san mai shela san kira, ya zo akan keke ya ce, "He jama'a, ana sanar da ku an yi sata gidan wane, kuma an tafi wajen malami mai agumu." An san agumu ko? Mai magani. Ya ce to an je wajen malami wanda zai magani, amma ya ce a shelanta mutane a ba shi kwana 3 ɓarawan nan ya maido kayan da ya sata. Idan bai maido ba, za a yi mai magani ya koma Bahaushe.
In bai maido ba, za a yi magani kuma Bahaushe. Sai ya hau keke wuce kau kau, sai je gaba. He jama'a, an ce an yi sata gidan Alhaji wane, an kai wa malami, ya ce an ba da kwana 3 a maido, wanda bai maido ba in shi ne satan za a yi masa magani ya koma Bahaushe. Ya zagaya duk, ya zagaye gari. Da ya gama sai dawo wajen su. Da ya zo sai kira shi, ce, "Kai malam, zo nan. Me kake cewa?" Ya ce, "Kaza kaza na ce." Ya ce, "Kai, ni fa Bahaushe ne, me kake nufi da wannan magana?" Ta to ake son ya zan Bahaushe? Ba ga duk mabaratan garin nan ba su ne? Ba ga duk lebarorin garin nan ba su ne? Ba ga duk masu gadin garin nan ba su ne? Ba ga duk masu kaskantacce sana'a ba a nan garin su ne? In an tashi barawa ba ga su ba ne ba? Ya ɗauki duk mugun abu ya jingina mana. Abin da ya haddasa mana, al'umman ba ta taimako, ba ta taimako. Yanzu su je coci su yi bara fa, mutanen su je coci su yi bara ya fi su je masallaci. Wannan ina caka ma cikin muƙa ne, ina yin kirari. Wallahi coci za ka iska sadakar da ake ba su, sai mutum ya zo sai ya ɗauki mutum 100 yana ba su 500 500. In sun zo masallaci 20 ce 10 5, in ma sun san abin da ya ce masallaci. Wannan fa halayyar mu ce, kuma dole mu gyara ta. Da muna musu taimako, in sun zo masallacin ba su zuwa cocin, sai su gwamnati su je coci su yi bara ya fi su je masallaci, don ba samun masallacin. Wace irin halayya ce wannan? Wani irin tunani ne wannan? Al'umma sai ta sake shi, dole sai an yi abin da ya kamata, an getta al'umman nan, an taimake ta, sannan wancan kaskanci rabu da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Wannan zakar da ya baya aka yi dan daddaunawa, Allah ya saka masa mutanen da suka babbayar. Daga cikin su zan kama suna, Allah ya sauka shi ma mai girma gwamna, sai da muka ba shi haƙuri aka yi ta kai rana, ina cewa lalle idan ba za a faɗa ba, lalle idan ranka za a faɗa. To so muke ya zamo lalle a ja hankalin mutane, a ja hankalin mutane, ya zamo wato su to ai wanda magabata suka fara sai ga jama'a. To shi ya fara, kuma gashi nan yanzu subsequently kuma sun biyo mai 500, mai 500 again, ga mai miliyan 1 in the pipeline, ba ta kai ga isa ta iso ita wannan miliyan 1. Gashi nan kuma ana ta jin motsin cewa jama'a din za su kawo, suna ta niyoyi. Ai motsin sa ne yasa insha Allah aka samu wannan buɗe.